Bisa ni'imar rayuwa da musulunci da nasarori da ka bamu kuma ka ba wa mai gidanmu mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi. Allah Ubangiji waɗannan ba shi su Kano lafiya. Allah Ubangiji ya tsare su daga dukkan wani mummunan abu wanda yake na gani da ido ne ko na ji da kunne a cikin wannan hali na ziyara da suka kawo. Allah Ubangiji ya ƙara wa Allah Ubangiji ya kasance tare da ku da dukkan ma'aikata da suke tare da mai girma gwamnan jiha. Makaranta bismillah da fatiha, Allah Ubangiji ya tabbatar da nasara a cikin wannan ziyara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Kowane Bahaushe ko kuma ɗan Arewa yana kallon Kano wato da fariya da gadara da cewa ita ce wanda duniya ma ta santa a cikin hulɗan sarauta. Yau sarauta na Ingila, na Spain, na Japan, na ko'ina ba su san wata masarauta ba a lahiyar Afirka kamar yadda suka san Kano. Kano ita ce mahaɗa, ita ce magama da tsakaninmu da Larabawa da Turawa da kowa. Saboda haka muna baƙin ciki mu ga cewa an faccala ta, an rarraba ta, an walaƙanta ta. Mu a ganinmu siyasa bai kai da za a taɓa Kano ba. Kano ita ce abin gadaranmu, kuma ba mu san abin da ya faru ba. Amma a matsayina na Ƙauran Bauchi kuma ɗan Galadiman Duguri Ƙauran Bauchi, ni abin da na iya shi ne faɗi gaskiya. Kuma ba zan ce wani yana da laifi a cikin wannan abubuwa ba. Amma dole mu 'yan siyasa mu yi takunkumi wa kayukanmu ko wa bakunanmu, kada mu kawo sarauta a cikin siyasa. Kuma mu kuma masu sarauta a yi ƙoƙari kada a kawo sarauta a cikin siyasa, shi yake kawo walaƙanci. Amma a gaskiya in ma an yi laifi ko waye laifi, bai kamata Kano ta taɓu ba. Wato ta Kano kaman is a no-go area. Muna godiya in Allah yadda mun samu muka zauna. Ina alfahari da cewa Gwamna Ganduje a yana ne, mun yi aiki da shi a FCT, kuma na san shi ba Fulatani ful. In Allah ya da za mu.